Baya kama ku da sabin da baka da yake da cikin rantsarantsan ku.
ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان.
Sai dai yana kama ku da abin da ya zama kun kulla rantsuwa tabbatacciya da gare shi.
فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة.
Kafara wannan rantsuwa ta ku idan kun yi kari a cikinta shi ne ciyar da miskinai guda 10, ko da miskini a bashi mudu ɗaya daga matsakaicin abin da kuke ciyar da iyalanku, ko kuma tufatar da su daga tufafi na abin da ake ce masa riga ko rawani ko mayafi ko zani da wannan su, ko kuma ƴanta wuyaye, wato mutum wanda ya imani da Allah ko zan kuma su.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام.
Wanda bai sami ikon yin wannan ba sai ya azumin kwana 3.
ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم.
Wannan shine kafara na rantsar ku idan kun yi kari a cikinsu.
واحفظوا أيمانكم.
Ku kiyaye rantsar ku, kada ku yi kari a cikinsu.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Irin haka ne Allah ke bayanin ayoyinsa a gare ku don ku gode wa ni'imominsa.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku sani lallai giya da caca da bautar gumaka da amfani da kyamare wannan dauɗa ce daga cikin aikin shaiɗan, sai ku nisance shi.
فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Sai ku nisance shi don ku samu rabauta.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة.
Wallahi shaiɗan yana nufin ne ya jefa gaba da ƙiyayya tsakaninku a cikin lamarin shan giya da caca, ya dinga cire ku gaburan ambaton Ubangiji, ya dinga cire ku gaburan yin sallah.
فهل أنتم منتهون؟
Ku hannu mana ku bar shan giya da caca baki ɗaya. Suka ce in ta hana ita ina. Ubangiji, mun hannu, mun hannu, mun ba su.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا.
Ku bi Allah, ku bi annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku nisanci saba musu.
فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Idan kun ba da baya ga barin wannan, to ku sani babu abin da ke ga manzon mu sai da aike bayyananne.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات.
Babu laifi ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata kyakkyawa, babu laifi a cikin abin da suka ci na daga giya da wasu sha na daga giya da caca, babu laifi ga abin da suka taba da gare shi kafin wannan aya ta haramtawa, in dai sun tsoraci Allah, sun bar ababen haramtawa, sannan sun aikata aiki na gari, sannan sun tsoraci Allah, sun sake ba da gaskiya.
ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا.
Sannan sun tsoraci Allah, sun ba da gaskiya, sannan sun Allah kada ku kushe abin farauta lokacin da ya zama kuna masu harama da haji ko kuma umra.
ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم.
Duk wanda ya kashe wannan daga cikin ku, to sakamakonsa shine misalin irin abin da ya kashe na daga dabbobi. Wanda ya kashe, wato ya farauci barewa yana mai harama da haji ko umra, to sai ya je ya siyo barewa komai tsadarta ya bayar, ita ce tararsa wannan abin da ya aikata. Wanda kuma ya kashe, wato misalin farauci kamar ɓauna, to sai ya je ya samu ta. Amma tun da ba za a iya shiga ba, kowa zai iya shiga daji farauta ɓauna ba, to sai ya sami abin da yake mai kama da ita na daga dabbobi, shi ne ya samu kamar saniya daidai girmanta, to sai ya ba da ita, shi ne kuma tare da Allah ya masa.
يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره.
Ma'abuta ilimi daga cikin ku ne za su yi hukunci kan abin da ya kamata a yi masa tare da shi. Idan mutum ya farauta abin da ya farauta, ba shi da ilimin menene tare da ya kamata ya biya ta wannan abu, to sai nemi malamai wanda za su iya wannan kiyasin, sai su duba abin da ya farauta ɗin nan, sai su ga wani abu ne ya kama da shi daga cikin dabbobin gida, shi kenan sai ya ba da wannan abu a madadinsa. Hadaya ce wanda za ta kai zuwa Ka'aba inda ya kamata a yanka ta, wato cikin Makka kenan.
عفى الله عما سلف.
Kafara.
وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما.
Amma an haramta muku farautar abin da yake rayuwa a doron ƙasa, abin da ba zai rayu ba sai a kan ƙasa. To wannan an haramta muku farautarsa, irin su rago ko akuya ko kuma wato tinkiya da sauransu.
واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Ku ji tsoron Allah sarkin da ake tara ku zuwa gare shi.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد.
Ubangiji ya sanya Ka'aba mai alfarma rayuwa ce ita ga mutane, haka ma ya sanya wata mai alfarma shi ma rayuwa ne domin ba a yaƙi cikinsa. Ya sanya wata mai alfarma haka, sannan kuma ya sanya hadaya da ake mata a rataye, a rataya mata wanda za a rataya da an gane cewa dabbar nan hadaya ce, ita ma rayuwa ce domin ba a bujira zuwa gare ta da kisa ko waninsa.
ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
Wannan abu ambato ya tabbata don kusan lallai Allah ne ke sane da abin da ke sammai da ƙasai. Lallai Allah masani da shi da komai, da iko ne shi cikin komai.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Wasani wallahi Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda ya cancance ta, kuma lallai Allah mai gafara ne ga mutuwansa mai rahama gare su.
ما على الرسول إلا البلاغ.
Babu abin da ke ga manzo sai da aiken Ubangijinsa.
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Ubangiji yana sane da abin da kuke bayyanawa da wanda kuke ɓoyewa, zai saka muku da shi.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث.
Amma da za ku tambayo akan da sanda ake saukar da ita gare ku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan wani abu ne Allah ya saukar da wani hukunci wanda Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, to sai ku gane abu kaza ba, ya Rasulullahi, me ake nufi da abu kaza? To wannan sai wanda Allah bai yi. Amma a dinga tambaye tambaye abin da wani abun ma babu shi, to wannan shi ne abin da Allah ya hana.
والله غفور حليم.
Allah mai gafara ne ga jinkirin azaba ne ga wanda ya cancance ta.
قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Lallai mutane gabanin ku sun dinga tambayo, suna tambayan annabawansu irin wannan, sannan suka wayi gari suna masu kafircewa da aiki da abin da aka ba su amsa da shi cikin ta.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا حام. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا حام.
Ubangiji bai saukar da hujja kan bauta ko abin da ake yi wa wannan raƙuma wanda ake ce masa uban maza da uwar mata da bayan gunki da nonon gunki, duk Allah bai saukar da wannan. Wato abubuwa ne suke yin sa zamanin jahiliya. Sai a sami wato wata taguwa, idan ta haihu sai a janye abin da ta haifa, sai zama nonon nata ta dinga tatsa ana shafa gumaka. Shikenan wannan taguwa ta zama ta gumaka ce, a dinga girmama ta, ana mutunta ta, ba za a wahalle ta ba, ba za a ɗora mata kaya ba. Shi kuma bayan gunki Shi ma wato raƙumi ne da ake zaɓarsa saboda wata sifa da yake yana da wata biza da zama da cikin raƙuma, shi ke nan sai a bar shi a cikin wannan gumaka ne, ba za a hau ba, ba za a ɗora masa kaya ba. Haka kuma shi ma ita ma uwar mata, ita kuma taguwa ce wadda za ta haihu ɗaya biyu cikin daga nan sai a ƙyale ta, ta zama wato ta gumaka. Ita ma 'yar gata ce, ba a taɓa ta, ba a mata kuma sai da an yi mata kwalliya ana jiji da ita. Haka uban maza shi ma raƙumi ne wanda yake zai yi wato zai bi taguwa ɗaya biyu daga nan sai a ajiye shi, ya zama na gunki, ba a taɓa shi, ba a hawan sa, ba a ɗora masa kaya, kuma ba a kwaɓasa. Idan mutum ya kasa kaya, idan irin wannan raƙuman suka zo suka ɗiba suka ci, to ba yadda za ka yi da su, ba ko koransu ba ka yi ba. In wani suka buge, to ba za a ci a ɗauki mataki ba, duk abin da suka dama sai su. To da na gumaka ne, amma kai su wata wani matsayi, wata makana wadda wato yadda ake ganin girman gumakan haka ake ganin girman su. Allah ya ce wannan duk ba shi ka sai.
ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
Sai dai waɗanda suka kafirce suna ƙaga wa Allah ƙarya, lalle mafi yawancin su dai ba sa hankaltar wa'azin da ake yi gare su.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا.
Ina ce musu ku zo zuwa aiki da abin da Allah ya saukar da zuwa aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hukunta na halartawa da haramtawa, sai su dinga cewa abin da suka samu iyayensu a kansu na bautar wani Allah ya ishe su.
أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
To sai ne zo nan ya ishe su, ko da iyayen nasu ba sa iya sanin komai sannan ba sa shirya kan gaskiya, ta ci gaba da bin su akan jahilci.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم.
Ya kuɗin da suka ba da gaskiya da Allah, kowa ya ta kansa.
لا يضركم من ضل إذا اهتديتم.
In dai ko ka shirya, to wanda ya bata akan sa zai cutar da ku komai ba. Wannan sanda wannan aya ta sauka, hankalin sahabbai ya tashi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, ya ga mu ya ce kowa ya ta kansa. Abu Sa'alaba Hushayni, Allah ya kara masa yadda, shi ne yau manzon Allah tambaya sai ya Rasulullahi, me kake nufi da wannan aya? Ubangiji ya zo bugo mana ita haka. To annan sai manzon Allah ya cewa da shi eh ta miru bil ma'ruf. Abin da wannan aya take nufi, duk abin da yake na aikin alkhairi ne ku dinga yin sa. Wata nahu anil munkari, ku dinga hana kanku, kuna hana junanku kan abin da duk yake abin da yake mummuna wanda Allah baya so. Ku zarce akan haka hatta idza ra'aita shay'an muda'an, har sai sanda kan son zuciya ya zama shi ne abin da ake bi. Wa duniya mu'atharatan, kaga duniya ita ake fifitawa lokacin da ya zama kowa tunaninsa ya tafi zuwa duniya, ba ma tunanin lahira. Wa ijaba kulli bi ra'ayin bi ra'ayi, sannan kawai kowane mai ra'ayi ya koma yana takama da ra'ayinsa, yana ganin ra'ayinsa shi ne mafita a gurinsa, ba ya tunanin me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, menene gaskiya. A kawai ra'ayinsa na son zuciyarsa shi ne abin da iya da shi. Alaika masaka da ka samu kanka a wannan zamani, Allah ya ce to a sannan kai ta kanka, ka nemo kanka mafita.
إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Makomaku ta tabbata zuwa Allah baki ɗaya, zai labarta muku da abin da kuke aikatawa ya saka muku.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم.
Ya kuɗin da suka bayar da gaskiya da Allah, idan wato shaidar da ɗayan ku zai yi idan ya ga alamun mutuwa tare da shi, to shine sai ya wasiya. Yi wa wato wasiya ga mutum biyu daga cikin kuma mutu adalci daga cikin ku.
أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت.
Idan kuma kun ga alamun mutuwa ta same ku, idan kuma inda kuke ɗin nan wasu ne daban waɗanda ba sa cikin addinin ku. Halin tafiya ta sa kun samu kanku a wannan hali, to sai da
تحبسونهما من بعد الصلاة.
Sai ku samu waɗannan masu wanda za ku ba wasu na guda biyu, Wanda za ku ajiye su, za ku kira su kusa da ku bayan sallar la'asar. An kira sallar la'asar a nan domin wannan kadiya ta faru a daidai lokacin bayan sallar la'asar.
فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى.
Idan waɗanda za ku ba su wannan shi sun kasance kuna kokwantar cewa watakila za su iya son zuciya, to sai ku ji su rantse da Allah. Su rantse da Allah kan cewa ba za su musanya wasiyar na ba, za su ba da ita ko da akan ma'abuta kusancin zumuncin su ne, za su ba da ita yadda ya kamata.
ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
Su yi muku alƙawarin cewa ba za su ɓoye shaidar Allah ba, kuma su yi alƙawarin cewa in suka ɓoye ta suka canja ta, to a wannan hali sun tabbata masu yin sabo ga Allah.
فإن عثر على أنه مستحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان.
In kuma aka sake tsinkaye bayan dai sun yi rantsuwar, aka sake tsinkayo ce aka sake tsinkayowa cewa wato akwai wani abu na son zuciya tare da su, to lallai sai a kawo waɗansu kuma guda biyu da za su tsaya a gurbinsu na daga waɗanda kuke ganin cancantar su mafiya cancanta daga wancan guda biyu ɗin.
فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما.
To sai su yi rantsuwa da Allah su ce su waɗannan su biyun nan sun tabbatar da cewa shaidar da za su yi ta fi shaidar da waɗancan guda biyun za su yi.
وما اعترينا إنا إذا لمن الظالمين.
Su tabbatar da cewa ba su yi kokonto, ba su yi shakka akan wannan ba, kuma su yi alƙawarin cewa in suka yi canja abin da aka ce da su su yi, to su a wannan halin lallai sun kasance azzalumai.
ذلك أدنى أن ياتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم.
Wannan shi ne mafi kusanci zuwa wato su ba da shaida na irin yadda ya kamata, irin yadda ya kamata, kuma za su tsoraci cewa a mayar da wannan shaida tasu a kawo wata daban, wata daban a gurbin tasu.
واتقوا الله واسمعوا.
Ku tsoraci Allah a cikin barin ha'inci da ƙarya, sannan ku bi abin da ake muku umarninsa jin karɓa.
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah baya shirye mutane fasikai.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا.
Ka ambata ran da Allah yake tara manzanni ran alkiyama ya tambaye su ya ce da su da kuka je kuka isar da saƙona da me aka amsa muku? Sai su ce wallahi Ubangiji ba mu da wani ilimi akan wannan. Sun tsorata, sun gigita, ce mu san da me aka amsa mana ba.
إنك أنت علام الغيوب.
Wallahi Ubangiji kai ne masanin asirin fake.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا.
Ka ambata lokacin da Allah ya ce ya annabi Isa ɗan Maryamu, ka ambata ka tuna ni'imar nan da na yi ta a gare ka da wadda na yi ta ga mahaifiyarka lokacin da na ƙarfafe ka da ran tsarki na shine mala'ika Jibrilu, kana zance ga mutane kana shimfiɗar gunya, sannan kuma za ka zance da su sanda kana wato kalu kana gwarzanka ɗan shekara 30.
وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Ka tuna sanda na sanar da kai rubutu, na sanar da kai hikima da Attaura da Injila.
وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذني.
Ka ambata lokacin da kake surantawa daga yumɓu kamar misalin surar tsuntsu, sannan kuma kake busare a cikinsa ya zama tsuntsu mai tashi da izini na an ji Ubangiji.
وتبرئ لك مها والأبرص بإذني.
Kake warkar da makaho da kuturu da izini na an ji Allah.
وإذ تخرج الموتى بإذني.
Da sanda kake fitar da matattu suna rayayyu da kaburburansu da izini na an ji Ubangiji.
وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات.
Haka nan lokacin da na kame banu Isra'ila a gare ka sanda suka yi nufin kashe ka lokacin da ka zo musu da hujjoji bayanannu.
فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
To sai kafirai daga cikinsu suka dinga cewa wannan bai kasance ba sai tsafi ne bayyananne.
وإذا وحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي.
Ka ambata sanda ne wahayi zuwa hawariyawa, ma'ana na umarce su a bisa harshen annabi na Cewa ku ba da gaskiya da ni, inji Allah, da kuma manzona shine Annabi Isa.
قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Suka ce mun ba da gaskiya da su, Ubangiji ka shaida mu masu ba da gaskiya da kai ne.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟
Ka ambata lokacin da hawariyawa suke cewa ya Annabi Isa ɗan Maryamu, shin Ubangijinka zai iya ya sauko mana da abinci daga sama?
قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Masu imani da Ubangiji.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Suka ce muna so ne mu ci daga gare ta, zukatan mu su ƙara samun nutsuwa, mu tabbatar da cewa lalle ka gaskata a cikin da'awar annabta, mu zama daga masu yin shaida kan gaskiyar annabcinka.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك.
Annabi Isa ɗan Maryamu ya ce ya Ubangijinmu ka saukan mana da abinci daga sama wanda zai kasance ranar saukan nan ta zama idi ne a gare mu na girmamawa da kai mun ga na farkonmu da na ƙarshenmu, kuma aya ce a gare ni a bisa aya ce gare ka a bisa ƙudurarka da kuma ikonka. Allah,
وارزقنا.
Allah ka azurta mana wannan abin da muka roƙa na saukar abinci daga sama a yanzu.
وأنت خير الرازقين.
Allah lalle kai ne fiye masu arzutawa.
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
To nan da nan Ubangiji ya ce to na amsa maka. Wa zan saukar da wannan abinci a gare ku. Kuma amma ku sani in na saukar da wannan abinci dukkanin wanda ya kafirce bayan wannan ayar da ya gani to ba zan masa azabar da ba zan wa wani irin ta a cikin talikai ba. Saboda haka nan da nan sai ga mala'iku sun sauko da wannan abinci daga sama. Ana kallon su suka sauko da shi, wani ƙaton faranti ne da gurasa guda bakwai a ciki da kifaye guda bakwai. Kuma adadinsu suka dinga ci suna ci har sai da kowa ya ci ya ƙoshi. A cikin hadisi wato an ce an saukar da wannan gurasa da waɗannan kifaye daga sama, kuma an ce da su kada su ɓoye ta, kada kuma su ajiye zuwa wani lokaci. To sai suka saba wannan umarnin da aka yi musu, suka ɓoye suka ajiye. Sakamakon wannan sai aka shafe fuskokinsu gaba ɗaya, Allah ya mai da su birrai gaba ɗayansu. Suka zama birrai, wasu kuma suka zama aladai.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Ka ambata lokacin da Annabi Isa ɗan Maryamu ran alƙiyama Allah ya ce masa ya Isa ɗan Maryamu, kai ne ka ce da mutane su riƙe ka kai da mahaifiyarka alloli ba ni ba, in ji Ubangiji?
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Wannan tambaya da Allah ya masa sai ya dinga makirkata yana girgiza gaban Allah. Ya ce Ubangiji tsarki ya tabbatar maka. Ubangiji ka san ba zai kamace ni in faɗi abin da ba gaskiya ba nan na tashi zuwa gare ka.
إن كنت قلته فقد علمته.
Kuma wallahi Ubangiji in na kasance na faɗi wannan abin da ka tambaye ni ai ka fi kowa sani.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
Wallahi Ubangiji ka san abin da yake cikin raina, ni kuma san abin da yake cikin zatinka ba.
إنك أنت علام الغيوب.
Wallahi Ubangiji kai ne masanin abin da yake na ɓoye wanda bai fito fili ba.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Yace wallahi ni ban ce da su komai ba, kawai sai nace da su ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Wannan shine yankan hanzari da Alƙur'ani yayi wa dukkanin wani wanda yake bin addinin wato Kiristanci wanda yake da aƙida cewa Annabi Isa wai dan Allah ne. Allah ya yanke hanzarinsa da komai. Annabi Isa abin da yake faɗa a sanda Allah ya aiko shi wurin mutanensa cewa ya da su ku bauta wa Allah, an ibudullaha rabbi wa rabbakum. Bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Saboda haka bai taɓa wato da'awar cewa shi Allah ba ne ko kuma dan Allah ne shi.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Yace kuma na kasance mai shaida akan abin da suka aikata A zamani na muddin iya zama na a cikinsu.
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم.
Amma fa Ubangiji, sanda ka ɗauke ne zuwa sama, nan wafati ba mai ma'anar mutuwa ba ne, ɗaukewa ya zuwa sama. Annabi Isa yana nan da ransa, yanzu haka maganar da muke nan da ransa, ina sama. Lokacin da ka ɗauke ni zuwa gare ka, to sai ka zama kai ne mai bincike, mai kiyayewa ga ayyukansu.
وأنت على كل شيء شهيد.
Ko Ubangiji, kai ne mahalarci da komai.
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
Ubangiji, in kai musu azaba, to dama su bayinka ne, ba wanda zai ce da kai dan me.
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Kuma ya Allah, idan gafara kai musu, to dama kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima cikin aikinka.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Ubangiji subhanahu wataala ya tabbata abin da Annabi sai ya gaya masa iya gaskiyarsa kenan. Sai yake cewa to fa wannan rana ta alkiyama ita ce ranar da gaskiyar masu gaskiya take amfano su, irin su Annabi Isa.
لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Annabi Isa alayhi salatu wasalamu da masu gaskiya irinsa irinsa suna da aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, wanda sun shiga ba waɗanda za su fita har abada.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Allah ya yarda da su, abin da suka yi ya karɓa, su ma sun yarda irin ladan da ya ba su.
ذلك الفوز العظيم.
Wannan abun ambato shine rabo mai girma.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن.
Mulkin sammai da gasai da abin da ke cikin su duk na Ubangiji ne.
وهو على كل شيء قدير.
Kuma shi Ubangiji shine mai iko kan komai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Godiya ta tabbata ga Allah, sarkin da ya halicci ƙasa, da ya halicci ƙasa, ya halicci haske, sannan kuma ya kawo duhu, ya kawo rana.
ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Sannan kafirai suna daidaita wani Ubangiji da Allah a cikin bauta.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا.
Shine sarkin da ya halicci kakanku Annabi Adamu daga yunƙu, sannan kuma ya hukunta ajali na mutuwarsa da mutuwar zuriyar nan tasa.
وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Da wani ajali abin ambato nan gare su, sannan ku kuke kokonto a cikin haka.
وهو الله في السماوات.
Allah shine sarkin da ake bautarsa a cikin sammai baki ɗayansu.
وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Shine abin bautawa a cikin ƙasai, ina sane da abin da kuke yi asircewa da wanda kuke bayyanawa.
وما تاتهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Babu wata aya da ke zuwa musu daga ayoyin Ubangijinsu face sai sun kasance suna masu bujirewa ga ita, ba sa ba da gaskiya da ita.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Wallahi sun gaskata sun ƙaryata da gaskiya sanda ta zo musu, da sani labarin abin da suke musunsa zai tabbata a gare su ranar alkiyama.
ألم يروا كما أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لهم.
Shin ba su duba ba ne yanzu abin nan da muka ba su da daga tabbatarwa a bayan ƙasa, mun ba su abin da ba mu baiwa abin da ke gabaninsu ba?
وأرسلنا السماء عليهم مدرارا.
Mun saukar da ruwa mai kwarara a gare su.
وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم.
Mun sanya ruwa yana kwarara ƙarƙashin su, amma sai muka halakar da su saboda kafircin nan nasu.
وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Sannan muka halakar, muka faru waɗansu mutane daban bayan halakar da su.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Da dai mun saukar da littafi, ya sallallahu alaihi wasallama, mun saukar musu da littafi a cikin takarda da suke taɓa ta ma da hannunsa su gani, to da wannan ba zai sa su ba da gaskiya da Allah ba. Da sai su dinga cewa an dai tsafin an sihirce idan jano sai ne kawai.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك.
Suka dinga cewa me yasa ba a sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ika idan gaban sa yana gaskata shi ba?
ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Allah ya ce to da idan muka saukar da mala'ika ya kira su zuwa Allah, in ba su ba da gaskiya da shi ba, Allah halakar da su zai yi, sannan ba za a jinkirta musu a ce kuma za a ba su dama su yi wani hanzari ba.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا.
Kuma idan da ma za mu kaddara cewa mu aiko wa mutane manzo, amma manzon nan ya kasance mala'ika ne shi, to in mun tashi mala'ikan nan sai mu canja kamarsa, sai mu bai da shi sai ya zama mutum. Ba zai bayyana idan mutane da surar mala'ika din ba, saboda idan mala'ika ne ba za a gan shi a nutsu da ganinsa a samu fahimtar juna da shi ba. To ko da mala'ikan Allah ya aiko, to zai canja ƙirarsa ne ya koma ya zama ƙiran mutane.
وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Kuma da mun cuɗanya musu abin da suke cuɗanya wa kawo kansu.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Wallahi an dinga izgili da manzannin da ke gabaninka ya sallallahu alaihi wasallama, sai abin da masu izgilin nan suke yi ya zama ya kewaye gare su, ma'ana ya koma kansu.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Ce ne musu ku tafiya a bayan ƙasa sannan ku duba ku gani ya ƙarshen masu ƙaryata manzanni ya kasance.
قل لمن ما في السماوات والأرض.
Tambaye su abin da ke sammai da ƙasai dukkaninsu na wane ne?
قل لله.
Sai ne musu na Allah ne, musu faɗa haka ba, dan ba wata amsa sai wannan ɗin.
كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Ubangiji ya tabbatar da rahama a bisa zatinsa, ya kuma alƙawarin tara ku a ran alƙiyama ran da babu kokonto cikin aukuwarta.
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Waɗanda suka tabar da kawukansu su ba sa ba da gaskiya da Ubangiji.
وله ما سكن في الليل والنهار.
Dukkanin abin da ya samu a cikin sammai da ƙasai na Allah ne, shi ne mahaliccinsa.
وهو السميع العليم.
Shi ne mai ji ga abin da ake faɗa, masani da abin da ake aikatawa.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض.
Ce ne yanzu wani Allah kuke so in riƙa wanda zan bauta masa, wanda Allah shi ne mahaliccin sammai da ƙasai?
وهو يطعم ولا يطعم.
Shi ne sarkin da yake arzuta kowa, babu wanda yake arzuta shi ballantana ya ciyar da shi.
قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم.
Ce ne haƙiƙa ne an umarce ni in kasance ni ne farkon wanda zan musulunta daga cikin wannan al'umma tawa.
ولا تكونن من المشركين.
Kada ku zamo daga masu yin shirka da Ubangiji.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Ce ne musu haƙiƙa ne ina jin tsoron azabar rana mai girma ran alƙiyama kenan in na saba wa mahalicci na.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه.
Duka wanda aka kawar masa da azabar tashin hankalin alƙiyama a wannan rana, to wallahi ubangijinsa ya ji ɗansa. Allah ya samu daga cikin su.
وذلك الفوز المبين.
Wannan shine rabo mai girma.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Idan Ubangiji ya shafe ka da abin da yake na tsanani kamar samun rashin lafiya ko rashin wadata, babu wanda yake da ikon da zai yaye maka wannan sai shi kadai.
وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
In kuma ya shafe ka da abin da yake na alkhairi, to dama shi mai iko ne a bisa komai, yana daga cikin ikon nasa shafa ka da abin da ya shafe ka da shi din, ko alkhairi ko kuma sharri ko waninsa.
وهو القاهر فوق عباده.
Shi ne mai rinjaye saman bayansa.
وهو الحكيم الخبير.
Shi ne mai hikima cikin halittarsa, masani da halin baɗininsu kamar da ya san zahirinsu.
قل أي شيء أكبر شهادة.
Sai ne musu wani abu ne mafi girman shaida?
قل الله شهيد بيني وبينكم.
Sai ne Allah ne mai shaida tsakanin ni da ku bisa gaskiya ta.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
An yi min wahayin wannan alkur'ani dan in dinga muku gargaɗi da shi ku mutanen Makka, wa man balaga, da dukkanin wanda alkur'anin ya je ga wato labarin sa ya je masa. Mutum ne shi, aljanne shi, inda ya samu labarin alkur'ani to Allah ya yanke hanzarinsa.
أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى.
Yanzu ku kuna shaida cewa akwai waɗansu alloli ababen wuta daban tare da Allah?
قل لا أشهد.
To ce ne musu in ku kun yarda da wannan, to ni ba zan yarda da haka ba.
قل إنما هو إله واحد.
Gaya musu lalle sarkin bauta shine Allah ne cancanci bauta guda ɗaya.
وإنني بريء مما تشركون.
Wallahi ni kubutacce ne daga abin da kuke shirkantawa na gumaka.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Waɗanda muka ba su littafi su ne muminan Yahudawa, suna gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin yadda suke sanin ‘ya'yayen nan nasu da suka haifa.
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Waɗanda suka tabar da kawo kansu su ba sa ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته.
Ba mafi ƙari ba mafi zalunci ga kansa fiye da wanda ya zama ya ƙagi ƙarya ya danganta wa Allah ko kuma ya ƙaryata da ayoyinsa na Alƙur'ani.
إنه لا يفلح الظالمون.
Hakika lamarin azalimai ba za su rabauta ba.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Ka ambata ran da muke tashin su baki ɗayan su, sannan muke cewa da waɗanda suka yi shirka don ƙursawa gare su, ina abokan tarayya da kuke riya cewa su ma alloli ne tare da Allah, suna ina?
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Sannan a wannan hali ba zai zama suna da wata fitina ba, ba su da wata amsa, ba su da abin da za su dinga cewa, sai dai kawai su dinga cewa wallahi ubangijinmu, suna cewa ba su kasance mushrikai ba.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Ka duba ka gani ya suka yi ƙarya akan kawukansu, sun kore wa kansu shirka. Abin da suke ƙirƙira na ƙarya ya kau gabaransu.
ومنهم من يستمع إليك.
Akwai daga cikinsu wanda ke sauraro zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wasallama sanda kake karatun Alƙur'ani.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا.
Amma sai muka sanya rufe-rufe a cikin zukatansu, sannan muka sanya toshiya a cikin kunnensu, ba sa jinsa, ba sa fahimtar su shi Alƙur'ani.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Inda za su kowace aya ma ba za su ba da gaskiya da ita ba.
حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Ubangiji subhanahu wataala yana faɗa mana a nan cewa ganin aya ba shine gaskatawa ba. In yaraw kullu ayatin la yu'minu biha. Inda za a nuna wa kafiran da suke zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama kowace irin aya ce, sai an mana kaza, sai an mana kaza, duk abin da suke nema duk a yi musu, idan Allah bai yarda su ba da gaskiya ba, za su ba da gaskiyar ba. Ganin aya ba shine ba da gaskiya ba, wani abu ne daban, kuma Allah ya yarda a ba da gaskiya shi ma wani abu ne daban. Idan da ganin aya shine ba da gaskiya, to bai kamata a ce an samu wani kafiri ya ragu daga lokacin da kafiran da suka ce ba za su gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sai ya ce rana ta komo bayan ta faɗi, ya ce ta dawo, sannan ya ce ta dawo ɗin kuma ta dawo, suka gani. Waɗanda kuma suka ce ba za su ba da gaskiya da shi ba, sai ya ce wata ya tsage. Ina zaune daga Makka ya duba wata, ce kai wata tsage, wata ya tsage biyu, dare biyu. Darewar ta tafi, ta zara ta yi nisa fa, har ana ganin dutsen Abu Qubaisin da kwaye kwaye na wasu manyan duwatsu ne a cikin Makka. Tsagin dama ya tafi ya nisa, na hagu shi ma ya tafi ya nisa. A wannan yinin, a wannan daren, haka watan ya dinga tafiya a tsage, a tsage, a tsage, a tsage, har ya faɗi a tsagen. Sai da safiya ta yi, ya tashi fitowa sai ga ya sake dunkulewa, ya fito a haɗe. To akwai waɗanda duk sun ga wannan mu'jiza amma ba su ba da gaskiyar ba. To gashi mu kuma muna nan a Afirka, ga mu a Kano, ba mu ga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da waɗancan suka gani ba, amma Allah ya dan ba da gaskiya ɗin. Saboda haka ba da gaskiya wani zaɓi ne na Ubangiji. Allah ya girmama ka, ya nufi za ka ba da gaskiyar, ko ba a nuna maka wata aya ko guda ɗaya ba, sai ka ba da gaskiya. Haka taɓarwar take kuma. In Allah ya nufi taɓar da mutum, duk abin da za a gwada masa ba zai sa ya ba da gaskiyar ba. Eh, saboda haka idan mutum ya samu kansa a cikin imani, sai ya ce wa Allah godiya. Eh, Allah mu gode maka. Babu abin da Allah bai iya ba. Wato da imani da Allah, da mafita, da mahaifa, ba ya mata dabara. Imani da Allah dabara ba ta ba da shi. Mutum ya ce bara ya wata dabara wanda wani zai ba da gaskiya da Allah, to wannan ba zai yiwu ba sai idan Allah ya kaddara haka. Mafita ba ya mata dabara. Mutum ya dabara ya ce shi so yake ya zama wane ne ya haife shi, ba wanda ya haife shi ba. Ba a iya yin wannan sai abin da Allah ya tsara mutum. Haka wurin haihuwa, inda Allah ya kaddara cewa a nan mutum zai sauko ya faɗo ya yi rayuwa, ba a yi wa Allah dabara a ce mutum ya zaɓa wa kansa inda a nan za a haife shi.
Duk wannan wasu abu ne wanda Allah ya bawa zatinsa. Inda ya ga dama ya tsara maka, shikenan. Haka za ka tashi ka samu kanka a ciki. Eh, saboda haka duk irin zaɓin da ya maka sai ka yi musu godiya. Dan akwai waɗanda ba su samu wannan ɗin ba. Yanzu alade da jaki, shawara Allah ya da shi da zai yi shi haka? Haka ya ga dama ya musu. Inda ya ga dama ya ce aladen yake so ya yi ka, ko jakin, me ka isa ka yi ka hana shi wannan abu? Saboda haka ala ayi halin gode Ubangiji. Eh, Allah mun gode maka. Ka ba mu imani, ka ba mu musulunci, ka dinga ta muka annaban da duk yake shi ne sarkin annabawan baki ɗaya. Saboda haka ka gama mana komai ya Ubangiji, mun gode maka.
وهم ينهون عنه وينأون عنه.
Su suna hani ga barin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suna nisantar ba da gaskiya da shi.
وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Ba kowa suke halakawa ba sai kawukansu, amma ba sa tunanin, ba sa hasashen haka.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Da kana duba ya sallallahu alaihi wasallama sanda aka bijirar da su akan wuta ana ƙona su, suna cewa ina ma a sake mai mu zuwa duniya, ba za mu ƙaryata da ayoyin Ubangiji ba, za mu kasance daga cikin masu imani da Allah.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل.
Bar dai abin da suka kasance suna ɓoyewa shine bai a gare su tun gabanin wannan rana.
ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه.
Inda za a mai da su zuwa duniya din ma ba za su ba da gaskiya ba, tunda Allah bai rubuta musu ba. Komawa za su yi zuwa kafircin su.
وإنهم لكاذبون.
Wallahi su makareta ne kan cewa in sun koma duniya za su ba da gaskiya da Allah.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Suka dinga cewa babu wata rayuwa sai rayuwar duniya, su ba za a tashe su ba.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟
Da kana duba ya sallallahu alaihi wasallama sanda aka tsaye da su gaban ubangijinsu, da ka galmari mai girma, ana tambaye su ana cewa shin wannan abin da kuke kansa ba gaskiya ba ne?
قالوا بلى وربنا.
Sun ga cewa wallahi wannan abin da muke kansa yanzu gaskiya ne, muna rantsuwa da Ubangijinmu.
قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
To sai Allah ya ce ku ci na azaba dan abin da kuke kafircewa da shi a duniya.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله.
Wallahi waɗanda suka ƙaryata daga wasu da Allah sun taɓe.
حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها.
Har sai lokacin da alƙiyama za ta zo musu a san da ba sa tunaninta, sai su dinga cewa ya hasararsu a bisa abin da suke sakaci da shi na daga janibin Ubangijinsu. Suna ɗauke da laifukansu a kan gadon bayansu.
ألا ساء ما يزرون.
Wannan abu lalle wannan abin da suke ɗauke da shi ya munana.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو.
Rayuwar duniya ba ta kasance ba sai wasanni da rudi tsakaninsu.
وللدار الآخرة خير للذين يتقون.
Wallahi dan lahira shi ya fi alkhairi ga mabota tsoron Ubangiji.
أفلا تعقلون؟
Dan me ba ku hankaltar wannan ku ba da gaskiya da Allah?
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون.
Wallahi ya annabi sallallahu alaihi wasallama mun san abin da suke maka na ƙaryata wannan ina bakanta maka.
فإنهم لا يكذبونك.
Amma fa ka sani cewa su ba kai suke ƙaryatawa ba, ba sa ƙaryata ka, dan sun tabbatar da gaskiyarka, domin tun kafin saukar risala sunan su ma a gurin su Muhammadu Aminu, amintacce suke ce masa. Saboda haka ina damuwa da sun ƙaryata shi, sun ki ba da gaskiya da abin da ya zo da shi. Allah yake rarrashin su da cewa ba kai suke ƙaryatawa ba.
ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Sai dai ayoyin Allah, sai dai su azalimai suna musu ayoyin Allah ne na Alkur'ani, amma ba kai suke ƙaryatawa ba.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتيهم نصرنا.
Wallahi ya annabi sallallahu alaihi wasallama an ƙaryata manzanni wanda suka zo kafin kai, wanda rarrashin su Allah yake, sai suke juriya kan ƙaryatawa da aka yi musu, an cuce su har dai taimakon mu wato zo musu inji Ubangiji. Saboda haka kai ma kai haƙuri kamar yadda suka yi, Allah zai taimake ka akan su.
ولا مبدل لكلمات الله.
Ba mai musanyawa ga kalmomin nan na Ubangiji.
ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Lalle ya zo maka ya sallallahu alaihi wasallama ne daga labarin manzanni da suka zo kafin kai.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية.
Lalle ya zo maka na daga labaran wanda suke kafin kai abin da yake kwantar da hankalinka, yake samun sa maka nutsuwa a cikin zuciyarka. Saboda haka idan ya kasance bijire wasu da suke maka sun ki ba da gaskiya da kai, kai kuma gashi kana kwaɗayin kaga cewa sun ba da gaskiyan nan, to in ka samu ikon da za ka hau sama da tsani ka zo musu da abin da kake ganin in ka kawo zai sa su ba da gaskiyar, in ka sami ikon da za ka yi haka ɗin to kai. In ku baka ikon da za ka yi wannan to sai ka yi haƙuri har Ubangiji ya tabbatar da abin da yake so ya hukunta.
ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Inda Allah ya ga dama sai ya tara su akan shirya baki ɗaya. Ya sallallahu alaihi wasallama, kar ka zamo daga waɗanda ba san haka ba.
إنما يستجيب الذين يسمعون.
Lalle ba kowa ne yake amsa maka ya zuwa kiranka na imani ba ya annabi sallallahu alaihi wasallam, sai waɗanda suke sauraron alƙur'ani suke jin sa jin karɓa.
والموتى يبعثهم الله.
Su kuma tattu su ne waɗanda suke ba sa jin wa'azi, sannan Allah zai tashe su a ranar lahira.
ثم إليه يرجعون.
Sannan zuwa gare shi ake mai da su don ya saka musu.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه.
Suka dinga cewa me yasa ba a sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata aya ba daga ubangijinsa, irin abin da aka biyo Annabi Salihu na sarrafa taguwa da irin sandan da aka biyo Annabi Musa da irinsu irinsu.
قل إن الله قادر على أن ينزل آية.
Gaya musu wallahi Allah mai iko ne kan ya saukar da aya kamar da suka nema.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai da yawancinsu ba sa gane cewa saukar ayan nan bala'i ne a gare su. Dan idan aya ta sauka in ba su ba da gaskiya ba kuma Allah sai ya halakar da su.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم.
Babu wata dabba da ke tafiya a bayan ƙasa ko wani tsuntsu da yake tashi da fuka-fukansa a cikin iska face al'ummatai ne kamar ku, yadda Allah yake tsara muku ku mutane, yake tsara muku rayuwa, abin da za ku ci, ku sha, ku rayu, ku samu kyakkyawar rayuwa, su ma ka Allah yake musu.
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Ba mu bar wani abu a cikin wannan littafi ba na Alƙur'ani face sai da muka kawo shi yadda yake a cikin Lauhul Mahfuzu, haka muka zo muka rubuta shi a cikin Alƙur'ani.
ثم إلى ربهم يحشرون.
Sannan zuwa ubangijinsu ake tattara su don yi musu sakamako.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات.
Waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu na Alƙur'ani su bebaye ne gabaran gaskiya, kurame ne gabaran furci da ita, suna cikin dubban kafirci.
من يشاء الله يضلله.
Wanda Allah ya ga dama ɓar da shi sai ya ɓatar da shi.
ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
Wanda kuma ya ga dama sai ya sanya shi akan tafarkin sa da shi na musulunci.
قل أرأيتكم إن أتيكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Sai ne ku bani labari idan azaba Allah ta zo muku a duniya ko kuma alƙiyama ta zo muku a san da ba ku tunaninta, wani Allah za ku kirawo ba shi ba in dai kun kasance masu gaskiya?
بل إياه تدعون.
Bar dai babu wanda za ku kirawo sai Ubangiji.
فيكشف ما تدعون إليه إن شاء.
Sai ya yaye muku abin da kuke kira zuwa gare shi in ya ga dama.
وتنسون ما تشركون.
Kuna mancewa da abin da kuke shirkantawa da shi na gumaka, ba za ku iya kiransu ba, ba za ku kira kowa ban kun ga bala'i sai Ubangiji.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Wallahi mun aiko zuwa al'ummatai gabaninka ya sallallahu alaihi wasallama, amma sai a ƙareta su, sai muka kama masu ƙareta su tsananin talauci, tsananin rashin lafiya, don su kaskantar da kansu ga Allah su ba da gaskiya.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا.
Me yasa su ma san da bala'in bai zo musu ba za su kaskantar da kai ga Allah ba?
ولكن قست قلوبكم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Sai dai zukatansu ne ya zama wato suka bushe, ba za su iya karɓar imani ba. Musu abin da suke aikatawa na sabon Allah suka zarce kan.
الفاصلين.
Allah ne fiyayyen masu hukunci.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم.
Ce ne da dai abin da ke kuke garajen saukan nan tasa na azaba a wurina yake, to da na gaggauta sauko muku da shi dan a yi hukunci tsakanin ni da ku in huta.
والله أعلم بالظالمين.
Allah ne masani da zalimai.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو.
Taskokin arziki na abin da yake ɓoye daga arzikin Allah sun tabbata ga Ubangiji, babu ba wanda ya san su sai shi kaɗai.
ويعلم ما في البر والبحر.
Yana sane da abin da ke cikin doron ƙasa da abin da ke cikin koguna.
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Babu wata warga da ke faɗowa face sai Allah yana sanar da ita, ko wata ƙwaya wadda ke faɗowa cikin dubbai na ƙasa, ko wani abin da yake na ɗanye ko busasshe face ya tabbata a cikin littafin Allah bayananne, shine Allahul Mahfuz.
وهو الذي يتوفيكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضي أجل مسمى.
Shine sarkin da yake karɓar rawukanku a dare, yake ɗauke rawukanku sanda kuke bacci, sannan kuma yake sane da abin da kuke aikatawa da rana, sannan yake tashin ku, wato ya dawo da ranku bayan ya janye shi zuwa zatinsa, dan ya hukunta ajali abin ambato, shine ku ci gaba da rayuwa zuwa lokacin mutuwarku.
ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Sannan masa ta tabbata zuwa gare ku, sannan ya ba ku labari da abin da kuke aikatawa.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظا.
Shi ne mai rinjaye saman bayinsa, shi ne wanda yake aiko mala'iku masu kiyayewa ga ayyukanku.
حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayanku, to sai manzanninmu masu karɓar rawuka su kama shi ta ɗauke ransa, su ba sa fefewa cin abin da aka ce da su su yi, abin da Allah ya ba su umarni shi suke yi.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق.
Sannan a mayar da su zuwa Allah mahaliccinsu na gaskiya.
ألا له الحكم.
Na'am, hukunci tabbatacce ya tabbata ga Allah.
وهو أسرع الحاسبين.
Allah ne mafi garajen masu yin sakamako.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا.
Ce ne wane ne wanda yake tseratar da ku a cikin dubban doron ƙasa da kuma dubban cikin ruwa, kuna kiransa kuna bayyana sautinku, sannan kuna kiransa a asirce.
لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Kuna cewa wallahi idan Allah ka tsere da mu daga wannan halakar, za mu kasance daga masu godiya gare ka mu ba da gaskiya.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Ce ne Allah ne sarkin da yake tsere da ku daga wannan halin da kuke ciki, sannan yana tsere da ku daga dukkanin bakin ciki, sannan kuma kuke in ba da gaskiya da shi, kuke shirkantawa da waninsa.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض.
Allah ya ce ya annabi sallallahu alaihi wasallam ga ya musu, Allah shine mai ikon da zai aiko muku da azaba daga samanku, in ya ga dama ya aiko muku da duwatsu su jefe ku irin yadda aka yi wa mutanen annabi Lutu, ko kuma tsawa wato ta halakar da ku daga sama. Sai Annabi sallama yake cewa Ubangiji ina neman tsari a gare ka daga zatin ka mai girma, kada ka yi al'umma ta haka. Allah ya kuma cewa yana da ikon da zai aiko muku azaba ta ƙasan ku, wato a kisfe ku irin yadda aka yi wa Ƙarun. To shi ma a nan annabi alaihi salatu salam ya ce Ubangiji ina neman tsari kada ka yi al'umma ta haka. To sai Allah a ƙarshe sai ya ce au yulbisakum shi'an, ko sanya ku daban-daban a cikin san zuciyarku. To kuma can yi sake cewa ko kuma ya ɗanɗana wa shashin ku bala'in shashi. To sai manzo Allah ke cewa to Ubangiji hadha ahwanu wa aisar. Ubangiji na nemi tsari kada ka min na farko, kada ka wa al'umma ta na biyu. Idan ya zama lallai sai ka yi a cikin guda ukun nan, to Ubangiji ka isu da wannan guda ukun da ka gaya min cewa za ka sanya al'umma ta su zama masu gaba da juna, ba za su iya haɗa kawukansu su samu ra'ayi da fahimta guda ɗaya ba, kuma ka dinga ƙaddara waɗansu su dinga wahal da wasu daga cikinsu. To Ubangiji in ya zama lallai a cikin guda ukun nan sai ka yi ɗaya, to wannan shine mai ɗan dama dama. To shine yanzu abin da aka yarda aka yi manzo Allah alƙawarinsa. Ubangiji yau annabi alƙawari sallallahu alaihi wasallama cewa ba zai aiko da azaba daga sama ta halakar da mu ba a cikin arzikinsa. Yi alƙawarin ba zai aiko da azaba da ƙasa irin yadda yawa Ƙaruna da wanda ya kisfe ɗin nan, ya ce albarkacin manzon Allah ba zai mana wannan ba. Amma bai ɗaukan masa alƙawarin cewa zai hana mu dinga ɗanɗana wa mu bala'i ba. Shi ne wanda muke gani yanzu. Duniya bayan da za a ta zauna lafiya. Ba a taɓa tarihi bai taɓa rubuta cewa yau an waye gari duniya ba wata ƙasar da ba ta yaga wata ba. Kullum duk wato daular da ya zama ta tara makamai, arziki ya ishe ta, ƙoƙari take kuma ta buɗa, ta kashe wasu, ta ƙara faɗin ƙasarta ko ta tsokani waɗansu. Haka duniya, haka rayuwa take. Babu yadda za a yi mutane a zauna lafiya, ka ji kowa ya kama bakinsa, an samu fahimtar juna, an zauna lafiya. Kowane gari, kowace unguwa, kowane gida akwai irin bala'in da aka jarabe su da shi. Ba za a taɓa zama lafiya ba. To shine wannan abin da Allah ya jarraba al'ummar manzon Allah da shi. Sai neman Ubangiji Allah ya maganta mana.
انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Ka duba ka gani ya muke bayanin ayoyi da mutane su fahimce su.
وكذب به قومك وهو الحق.
Mutanenka, mutanen Makka, ya sallallahu alaihi wasallam, sun karanta da Alqur'ani, kuma gashi gaskiya ce tabbatacciya daga Allah.
قل لست عليكم بوكيل.
Ce ne musu ni ba mai talisa ne kan ba da gaskiyar ku ba.
لكل نبأ مستقر.
Kowane labari ina da gurin tabbatarsa.
وسوف تعلمون.
Da sannan za ku san menene sakamakon ku.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ka ga waɗanda suke kutsawa cikin izgili ga ayoyin mu na Alqur'ani, to ka rabu da su, kar ka zauna inda suke har sai idan sun fara wata magana daban ba wannan din ba.
وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكر مع القوم الظالمين.
Har kuma idan shaidan ya mantar da kai ka zauna a cikin su, to in ka tuna kar ka ci gaba da zama tare da mutane azzalumai.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء.
To lokacin da Allah ya saukar da wannan umarnin na cewa kada a zauna tare da masu yi wa Alkur'ani izgili, to sai abin ya tsananta ga sahabbai, saboda a lokacin sun ninninka sahabban yawa. Bayan da mutum 10 za su zauna, to guda bakwai daga ciki kafiran ne. Dole in guda ukun nan suka zauna sai sun ji abin da ba sa so na daga izgili ga Alkur'ani. To sai aka ce to shikenan, tunda haka zai zama ya yi tsanani a gare ku in kun zauna, to in sun fara wannan abin suke na izgilin, to kar ku sa musu baki, kar ku taya su.
ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Sai dai idan sun fara, to ku dinga musu nasiha, ku ne musu wa'azi dan su daina, dan su dinga jin tsoron Allah.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا.
Kamar waɗannan da suka riƙi addinin su abin wasa da ruɗi, sannan rayuwar duniya ta ruɗe su.
وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت.
Ya annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka dinga wa'azantarwa da Alƙur'ani tun gabanin ba a kwaɓe kowace rai saboda abin da ta aikata ba, shine ranar mutuwarta.
ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع.
Wanda a wannan rana ba ta wani maceci ko majibincin lamari ba Ubangiji ba.
وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها.
Inda za ta miƙa kowace fansa ne, dukkanin abin da za ta yi ba za a karɓi wannan fansa ba daga gare ta.
أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا.
Waɗancan ka su ne waɗanda Allah ya kwaɓe su saboda abin da suka aikata mummuna.
لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Ruwan sha na ruwan zafi ya tabbata gare su da azaba mai raɗaɗi saboda abin da suke kafircewa da shi.
قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران.
Ce ne ba za mu dinga bauta ga abin da ba Allah ba, abin da bautarsa ba za ta amfana mana komai ba, kin bautarsa ba zai cutar da mu da komai ba, ba za a mai da mu kan diga-digan mu ba. Bayan Allah ya riga ya shirye mu zuwa musulunci, mu zama misalin kamar wanda shedanu suka fyauce shi da ƙasa, fyaucewa ya zama ya diririce bai san ina ya fuskanta ba, ba za mu zama haka ba.
له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا.
Ina da wasu abokai da suke kiransa zuwa shari'a, suna cewa da shi taho zuwa gare mu, taho zuwa gare mu, amma baya amsa musu.
قل إن هدى الله هو الهدى.
Ce ne wallahi shirya Allah ta musulunci ita ce shirya tabbatacciya.
وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
An umarce mu ba da gaskiya da Allah Ubangijin talikai.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه.
An umarce mu da cewa mu tsaye da sallah mu tsoraci Ubangiji.
وهو الذي إليه تحشرون.
Shine Allah da ake tattara ku zuwa gare shi ran alkiyama.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق.
Shine Allah da ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya.
ويوم يقول كن فيكون.
Ka ambata ran da Allah yake cewa da kowane abu ya samu, sannan sai abin nan ya samu.
قوله الحق.
Faɗin Allah shine gaskiya tabbatacciya.
وله الملك يوم ينفخ في الصور.
Tabbataccen mulki ya tabbata ga Allah sanda ake busa cikin ƙaho.
عالم الغيب والشهادة.
Allah ne masanin abin da yake ɓoye da abin da yake a sarari.
وهو الحكيم الخبير.
Shine mai hikima masani a cikin halittarsa.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصنامنا آلهة؟
Ambata lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa da baffansa Azaru, dan me kuke riƙon gumaka ababen bauta?
إني أريك وقومك في ضلال مبين.
Wallahi ni ina ganin ka da kai da mutanenka a cikin bata mabayyani.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Haka nan muke nuna wa Annabi Ibrahimu zunzurutun abin da ke cikin masarautar nan tamu ta sammai da ƙasai dan ya kasance mai sakankancewa da hadaniyar Ubangiji.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي.
Lokacin da dare ya duhunta a gare shi ya ga tauraro wanda ake ce masa Zuhara, idan shi yana kyalli sai yake faɗa cikin mutanen sai yake cewa yanzu wannan shine Ubangiji na a cikin riyawarku, kuma shine mafi girma daga cikin sauran taurari.
فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
To suna duba suna duba sai aka ga Zuhara ta bata, sai ce to sanda ya batan nan sai ce to ni ba ya sama sai ke cewa da su yanzu wannan shi abin bauta ta a cikin riya uku.
فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم.
Yanzu da wannan bauta sai ce to ni in Ubangiji na bai shirye ni zuwa abin bauta na gaskiya ba, to zan kasance daga cikin batattu.
فلما الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر.
Lokacin da Annabi Ibrahim ya ga kuma ga rana nan ta fito, ta fi Zuhara girma, ta fi wato wata girma, ta fito ta haske komai, sai ce to yanzu a riya ku wannan shine ubangijin nawa, domin wannan shine mafi girma daga tauraro, mafi girma daga wata.
فلما أفل قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Da lokacin da kuma ita ma ranar ana nan ana nan sai ta faɗi, sai ce to ya ku mutane na, ku sani ni kubutacce ne daga abin da kuke shirkantawa da shi. Wato duk wannan abin da yake faruwa kamar wato za mu ce kamar wani wasan kwaikwayo ne. Sai na Ibrahimu ba yana faɗar wannan ne ina gaya musu ya ga wata ya fito ya ce haza rabbi haza akbaru, ba tabbatarwa yake ba. Gashi a cikin mutanen nasa ne sai sun haɗu, to sai watan ya sai Zuharar ta fito, sai ya ce da su yanzu wannan tauraro da kuke ganin ta wadda ta sauran taurarin nan yanzu ita ce ubangijin nawa. Ba cewa yake shine Allah na ba, ba tabbatarwa yake ba. A cikin su ne sai ya shiga cikin su sai daga tambayar su yanzu wannan shi za ku ce shine Allah na? Shikenan kuma sai a ga tauraro ya bata. To sai wata ya fito daren cikarsa sai ya sake zuwa, duk sun haɗu, sai yanzu wannan shine abin bautattawa kamar da kuke faɗa. To sai ce ni dai in dai wannan shine to shi ma za ku ga ya bata. Idan ku ya bata to ni ba zan riƙe wanda yake mai bata ya zama shine Allah na ba. To sai rana ta fito kuma sai ya sake zuwa a cikin su, sai ce yanzu wannan ita ce abin bautattawa, dan tunda ta fi wata girma, ta fi rana girma, ita ce abin bautattawa a cikin riyawa ku. Kamar tambaye shi yake. To idan ba su ba da amsa sai ce in ku za ku bauta wannan ni ba zan bauta mata ba, ni Allah kaɗai zan bautawa. To shine surar da Allah yake ba mu labarin sa. Eh, ba tabbatarwa yake ba, tambaya yake. Eh.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا.
Ina cewa to sai ya ce da su ni dai na fuskantar da fuskata baki ɗaya da zuciyata ya zuwa sarkin da ya halicci samai da ƙasai, shi kaɗai zan bautawa.
وما أنا من المشركين.
Kuma ni ban zan kasance daga cikin masu yin shirka ba.
وحاجه قومه.
To sai mutanensa suka yi jayayya da shi, suka ce da shi in bai daina kiran su zuwa wannan bauta Allah guda ɗaya ba, sai fa sun kashe shi.
قال أتحاجوني في الله وقد هدين.
Yace ni za ku dinga jayayya da ni a cikin lamarin Ubangiji na bayan ya riga ya shirye ni?
ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا.
To ni ba na tsoron abin da kuke shirkantawa da shi, sai dai idan Ubangiji na ya kaddara wani abu daga abin da kuke ba ni tsoro da shi din, sai in ya yarda da haka sannan hakan za ta faru.
وسع ربي كل شيء علما.
Ilimin Ubangiji na ya wadaci komai.
أفلا تذكرون؟
Me yasa ba ku wa'azantuwa ku ba da gaskiya?
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا.
Dan me zan ji tsoron abin da kuke shirkantawa da shi da Allah bayan ku ba ku tsoron Ubangiji, kun ki ba da gaskiya da shi, kun shirkanta da abin da wato Allah ba shi da abokin tarayya, kun shirkanta shi da shi, kuna bautar abin da Allah bai saukar da hujja kan bautarsa ba?
فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون؟
To yanzu a cikin jama'an nan guda biyu, mu da muka imani da Allah da ku da kuka imani da gumaka, wa ya fi cancanta da ya zama cikin amana, mu ko ku? Mu ya fi cancanta mu zama cikin amana.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah ba su ɗanyi imaninsu da shirka ba, waɗannan aminci ya tabbata gare su daga azaba, sannan su ne ainihin shiryayyu.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Waɗancanan ka su ne hujjojinmu da muka biyo Annabi Ibrahim su a bisa mutanensa.
نرفع درجات من نشاء.
Mu ne muke ɗaukaka darajojin wanda muka ga dama.
إن ربك حكيم عليم.
Wallahi Ubangijinka mai hikima ne cikin tsarinsa, masani ne da halittarsa.
ووهبنا له
Kyauta ga Annabi Ibrahimu da Annabi Ishaku da ɗansa Annabi Yaqubu.
كلا هدينا.
Kowanne daga cikinsu muka shirye su.
ونوحا هدينا من قبل.
Muka shirye Annabi Nuhu tun gabaninsu.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Daga zuriyar nan na Annabi Nuhu ne muka fitar da Annabi Dawudu da Annabi Sulaimanu da Annabi Ayyubu da Annabi Yusufu da Annabi Musa da Annabi Harunu.
وكذلك نجزي المحسنين.
Irin haka muke saka wa masu kyakkyawan aiki.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Yana daga cikin ayar Ubangiji subhanahu wataala wanda duk yake so Allah ya kula da bayansa, to ya kyakkyawar biyayya ga Ubangiji. Allah ya ce gashi, wato Annabi Nuhu shine farkon annabawa, to kuma sai yake cewa daga cikin zuriyar nan ta Annabi Nuhu, saboda sakamakon biyayyar da Annabi Nuhu ya masa, to kuma gashi ya fitar daga cikin tsatsansa, ya fitar da Annabi Dawudu, Annabi Sulaimanu, Annabi Ayyubu, Annabi Yusufu, Annabi Musa, Annabi Harunu. A ƙarshe sai to kazalika najzil muhsinina. Irin wannan sakamakon muke saka masa kyawun aiki. Saboda haka idan aikin alkhairi ya gamu da ikhlasi, aka yi shi dan Allah, Allah sai ta sanya wa baya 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 baya, Allah sai ta musu albarka. Eh, Allah kai mana.
كل من الصالحين.
Kowannen su yana cikin bayan Allah managarta.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Haka nan Annabi Isma'ilu da Annabi Yasau da Annabi Lut, dukkanin su suna cikin zuriya Annabi Nuhu.
وكلا فضلنا على العالمين.
Kowannen su mun fifita su akan alam din zamanin su.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم.
Haka nan mun fifita daga cikin iyayensu da zurriyoyinsu da ƴan uwansu.
واجتبيناهم.
Mun zaɓe su.
وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Mun shirye su zuwa tafarkin Allah madaidaici.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Wannan ita ce shirya Allah da yake shiryar da wanda ya ga dama da ita daga bayansa.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Amma fa wannan albarka da wannan alkhairi da Allah ya ba su ya biyo bayan imaninsu da Allah da tsarkake aikinsu saboda Ubangiji. Amma a bisa takadiri, inda shirka suka yi da Ubangiji, da tun Allah ya lalata aikinsu baki ɗaya. Domin irin yadda Allah subhanahu wataala yake ba mu labarinsu da irin alkhairin da ya musu da karamcin da ya musu a yau, tun daga wancan lokaci shekara dubu nawa kenan, gashi har yanzu ana ambaton su. Amma ai akwai kafiran da suke zamani da su.
Akwai mushrikan da suka zamani da su, to suna ina? Wa ya san labarin su? Sakamakon shirka da sabawa Allah, Allah ya rufe shafin su. Amma su kuma waɗannan da suka bi Allah, suka yi Allah abin da yake so, gashi har yanzu ana ba da labarin su a cikin Alƙur'ani, ana magana su. Saboda haka biyayya ga Allah subhanahu wataala da ikhlasi a gare shi shine yake tabbatar da alkhairi kowane iri ne shi. Kuma rashin biyayya ga Allah da yin abin da yake ba dan Allah ba shine yake sa Allah ya shafe abin da aka yi.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة.
Wadancanan ka su ne muka ba su littafi, muka ba su hukunci da annabci.
فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗannan ni'imomi da muka yi, idan mutanen Makka sun kafirce da su, to mun ajiye waɗansu mutanen daban wanda su ba za su kafirce da su ba, za su ba da gaskiya da su.
أولئك الذين هدى الله فبهداهم مقتديه.
Waɗancanan ka su ne waɗanda Allah ya shirye su, sai ku yi kwaikwayo da irin shiryan nan taso.
قل لا أسألكم عليه أجرا.
Shi ne ni ba na tambayan kula da bisa ida yake na.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Shi Alkur'ani bai kasance ba sai wa'azi ne ga mutane da aljannu.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء.
Yahudu ba su girmama Allah irin yadda ya kamata a girmama shi ba lokacin
قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس.
Suna ƙoƙarin su kore annabcin da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su Yahudawa a ƙoƙarin su kore, a halin haka su sun yadda fa da nasu wanda suke sun yadda da shi, amma kuma suke so su kore wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wajen wannan ƙoƙarin nasu ne suka ce ai ma Allah bai sako wa da kowa wani abu na wahayi ba, idan sai ya rufe. A ƙoƙarin su kore manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama har nasu ma sun kore, inda sun ce Allah bai sako da wani basharu wani abin da yake na wahayi ba, har ma nasu kenan sun kore. Eh, to shi Allah ya ba su amsa, ya ce to tambaye su wane ne Allah da ya saukar wa da Annabi Musa alayhi salatu wasalam, shi Annabi Musa da Annabi Isa, wanda shi Annabi Musa kun ce naku ne, to ya sauka masa da abin da ya sauka masa da shi? Ai kun ce ba sauka da kowa ba, to shi Annabi Musa naku waye ba shi abin da ya zo muku da shi?
تجعلونه قرائص تبدونها وتخفون كثيرا.
Wanda kuke sanya shi a cikin takardu, kuna bayyana abin da kuka ga dama, kuna ɓoye mafi yawan abin da ba ku so a gani.
وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم.
Ku Yahudawa an sanar da ku cikin Alƙur'ani, an sanar da ku abin da ku ba ku san shi ba, iyayen ku ba san shi ba, amma Alƙur'ani ya zo muku da labarinsa.
قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Ya annabi sallallahu alaihi wa sallama, kawai ka ci gaba da faɗin Allahu, sannan ka rabu da su sai ta kutsawa cikin wasannin nan nasu. Ismul jalala kenan.
وهذا
Babban zikiri ne. Allah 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 Allah. Za a ga wato akwai da dama waɗanda su kuma ta kansu kiran ismul jalala ɗin, ta nan suka shiga halar Ubangiji. Mafi yawan su sun shiga ta kan la ilaha illallah, salatin annabi, wasu kuma ta Allahu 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 Allahu, wanda mun taɓa jin wani zamamme da ya ce wai faɗin Allahu Allahu ba zikiri ba ne. Akwai zikirin da ya kai shi? Allah ne ya ce da manzo Allah kama shi ganin Allah Allah Allah, shi kaɗai in kirge shi a shi ke ibada. Babu abin da Allah ba zai baka wata kan ismul jalalati, shine sarki a cikin sunayen Allah guda ɗari ba ɗaya. Kuma gashi Allah ya ce da manzo Allah kankame shi kai ta karantawa. To wani zikiri ake nema wanda ya fi shi? Eh, saboda haka za a ga as-sadatu shaduliya, wato su mabiyan ɗariƙar Shehu Abul Hasan Shaduli, mafi yawan zikirinsu Allahu ne, Allah Allah Allah. Sai su yi zikirin jalala so 1000, shi la ilaha illallah guda 10 ba. Akwai a cikinsu wannan Abubakar Shibli, Allah Allah Allah. Me yasa ka fi zaɓar ismul jalala ne a cikin yawan zikiranka? Sai ce ai ni tsoro nake yi, tsoro nake yi in na kamo la ilaha illallah, to kada na zo na tabbatar da nafi na ce la ilaha, kafin na ce illallah kada zare raina. Tsoron da nake kenan. Saboda haka na ga kawai na ga kamo Allah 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 Allah.
To da wanda yake da tabbas a cikin rabin sakan sai a zara ran in ga dama.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها.
To shi wannan littafi shine littafi mai albarka wanda Allah wato ya ba mu shi, aka ce an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya dinga gargadar da mutanen Makka da wanda suke daura da ita.
والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به.
Duk masu ba da gaskiya da lahira suna ba da gaskiya da Alƙur'ani.
وهم على صلاتهم يحافظون.
Su masu kiyayewa ne a bisa sallolinsu.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء.
Babu mafi zalunci daga wanda ya kaga wa Allah ƙarya ko kuma ya ce an masa wahayi bayan ba a yi masa wahayin komai ba.
ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله.
Ba mafi zalunci kuma daga wanda yake cewa zai iya kawo irin abin da Allah ya kawo, irin abin da su Musailamatul Kazzaba suka dinga da'awarsa.
ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, da dai kana kallon lokacin da azzalimai suke cikin magagin mutuwa. Mala'iku suna cewa da su ku miƙo hannayenku mu kama, suna duka su da musu azaba. Suna cewa ku fito da kawukanku don mu damƙi rawukanku mu fitar da su. Kuma kuna ganin cewa a yau ana saka muku da abin da yake azaba ta kunyatarwa da wulaƙantarwa saboda abin da kuka kasance kuna faɗa wa Allah wanda ke ba na gaskiya ba. Kuma kun kasance kuna masu girma kai ga ayoyin Allah, da kana ganin sanda ake wannan la ra'ayta amran fazi'a, da ka galmari mai tada hankali ya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق.
Ana ce musu ayo ne ake muku azaba ta wulakanci saboda abin da kuke faɗa wa Allah wanda ba na gaskiya ba.
وكنتم عن آياته تستكبرون.
Kuma kun kasance kuna girman kai ga barin ayoyin Ubangiji.
ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة.
Yau gashi kun zo mana ku kadai a farkon marra, ka irin yadda muka halice ku a farkon marra, kun zo mana ku kadai, babu dukiya, babu dangi, babu yaya. Kun zo mana kuna wato kuna lobanni, ba takalmi, babu kaya, irin yadda muka halice ku a farkon haihuwarku.
وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم.
Kun bar abin da muka ba ku na daga dukiya da yaya a bayan bayan ku a duniya.
وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء.
Kuma gashi yau ba ma ganin masu yin ceto wanda kuke riya cewa su masu yin ceto ne a gare ku, ba gansu ba a yau alkiyama. Suna ina?
لقد تقطع بينكم.
Yau gashi duk wata alaƙa da ke tsakaninku da su ta yanyanki.
وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Abin da kuke riya cewa zai muku ceto a duniya na gumaka, gashi yau a ranar alkiyama ya ko gabaranku.
إن الله فالق الحب والنوى.
Wallahi Allah shine sarkin da yake keto ƙwaya, yake fito da ita daga cikin zanganniyanta. Sannan shine yake halitta ƙwallo wanda ke cikin dabino ko cikin mangwaro ko irinsu irinsu.
يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي.
Shine wanda yake fitar da rayayye daga cikin matacce, yake fitar da matacce daga cikin rayayye.
ذلكم الله فأنى توفكون.
To me wannan halice halicen shine Allah. To kuma dan me ake kawar da ku ga wurin ba da gaskiya da shi?
فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا.
Shine Allah da yake keto haske daga cikin duhu. Sannan kuma shine sarkin da yake sanya muku dare don ku dinga samun natsuwa a cikinsa, yake ba ku rana da wata don ku dinga ɗaukar lissafi a cikinsu.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Wannan abu an mutu gwargwadawa ce na Allah mabuwayi masani cikin halittarsa.
وهو الذي جعل لكم.